Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa ta kasance mai aikata sabo ko da yaushe, ba ta jin daɗin abin da take aikatawa, amma wai ko ta yi alkawari ta daina sai ta sake dawowa tana aikata wannan saɓon. Yanzu komai baya yi mata daidai, duk abubuwan ta sun rikirkice, ba sa tafiya daidai, rayuwarta babu daɗi. Shine take cewa don Allah a bata shawara mai kamata.
To idan kina da rabo za ki daina, in kina da rabon samun rahamar Allah za ki daina. Idan kuma kin ga baki daina ba, ki yi laifi ki koma, ki laifi ki koma, wannan ya nuna baki da rabo ne. Wataƙila in ba sa'a ba za ki mutu akan wannan masifar. Allah ya yi miki abin ki kuka ne ki zubar da hawaye. Kuma abin da ke faɗa komai ya lalace, ai tukuna ma ai. Ai duk wanda ya rungumi saban Allah yake ta ai ba zai ga daidai a rayuwarsa ba. Wannan alƙawari ne, duk wanda ya rungumi saban Allah, ya rungumi barna, ya rungumi ta'adi yake yi akai akai, zunubi, laifi, to ba yanda za a iya ga mai kyau, ba zai ga mai daɗi ba. Ba za ki taɓa jin daɗin rayuwarki ba. Da haka ki takura wa kanki ki daina aikata wannan abun. Kuma ina jin tsoron ko kin faɗa cikin mutanen da Allah yake riƙe su da laifinsu da zunubinsu har su zo su mutu akan wannan abun. Allah kada ya azurta ki, ko in ce kada Allah ya jefa ki da cikin wannan masifa da zaki zo ki mutu akan laifi. Allah kiyaye mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya wai dan Allah akwai bambanci tsakanin sallar fitowar rana da walha, ko kuma dukansu abu ɗaya ne? Dan Allah ya suke a mata bayani.
Akwai bambanci. Wannan sunanta salatu shuruq, salatu ash-shuruq, wancan kuma salatu duha. A larabci akwai bambanci, a Hausa ma akwai bambanci. Salatu shuruq, sallar fitar rana, ita ce sallar da mutumin ya zauna a wurin ibada, ya yi ta zikiri, ya ta ambaton Allah tabaraka ta'ala dare da rana, ya ta kiran Allah sai da rana ta fito yana cikin masallaci, shuruk kenan. Sai sallah raka'a biyu. Annabi ya ce yana da sallar yana ladan hajji da umra cikakku. Wannan salatu shuruk kenan. To akwai kuma salatu duha, shine sallar walha. Shi kuma salatu duha kamar da Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad rahimahullah, ya ce salatul awabin hina tarmidul fisal. Salatul awabin sallar masu komawa zuwa ga Allah kenan, lokacin da 'ya'yan maruƙa in sun taka ƙasan yashi sukan ji zafi, suna ɗan ɗaɗɗaga kafofinsu. Shine lokacin da rana ta ɗan fara zafi, kamar ka ce irin ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ko 11, shine lokacin sallar walha. Da haka akwai bambanci tsakanin salatu shuruq da salatu ad-duha. Allah ya azurta mu da yi. Salatu shuruq raka'a biyu ne kadai, salatu duha daga raka'a 2, 4, 8. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna zaune da kishiyarta, kishiyarta mata sammu, abin har ya fito fili, mijin ya sallame ta. To bayan lokaci kuma sai ta ita wacce aka saka ɗin ta lallaba mijin da ya dawo da ita. To bayan ta dawo ɗin abin nata ya ƙara lalacewa, ita wacce take yin tambaya kenan, ita da mijin nata abin ya lalace. Sai wata 6 bai zo gidanta ba, ya ce ya tsane ta ma. Shine take cewa don Allah a taimaka mata da addu'ar da za ta dinga yi. Kuma ta ce gaskiya ita fa so take ta kashe auren nan, a dai ba ta shawara. Sannan kuma wai suka je wajen wani malami, shine ya ba da hayaƙi, shine take tambaya wai ya halatta ta yi amfani da shi. Sannan kuma tambayar ta ta ƙarshe take cewa wai ya halatta ita ma ta yi wa kishiyarta ta muguwar addu'a saboda gaskiya ta cutar da ita sosai.
To Allah sauke. Wannan kam dama haka yake a ciki a gidajen mata, sharri da sihiri da sammu. Malam, mata sun lalace, bokaye ne kawai suke cin kuɗin su kawai. Ba za su kai sadaka masallaci ba, ba za su gina masallaci ba, za su yi aikin Allah ba. Amma abin mamaki bokaye za su ci kuɗin su. Allah ya sauke wannan bala'i, Allah ya sauke wannan masifa. A wannan baiwa Allah an cutar da ita, kuma mai mata addu'a Allah kuɓutar da ita. Ya Allah ka kare ta, Allah ka kuɓutar da ita. Ya Allah, wannan yar uwanmu da ta rubuta takarda an yi mata sammu, an yi mata sihiri a gidanta na aure, Ubangiji Allah ka karya wannan sammu, Allah ka karya wannan sammu. Albarkacin al'umma da suke sauraron mu, albarkacin al'umma da za su ce amin. Ubangiji Allah ka karya wannan sammu, Allah ka batta ta zauna a cikin gidanta. Kada ka ba da dama ga mutumiyar banza wacce take mai sharri ta cutar da ita, ta zalunce ta. Abu na biyu, to sihirin da ya fito ya bayyana tun daga halin da kike fadawa ciki, ga mijin ma ya guje ki, ya ƙaurace miki, kuma ya ce ya tsane ki, baya son ki. Duk lokacin da ka ga ana irin zaman aure irin wannan, kuma mutum da kansa ya dawo da matarsa suna zaune babu sababi babu dalili, ya buɗe baki ya faɗi irin wannan abun, to an masa sammu, an juyar da tunaninsa, an juyar da hankalinsa. Me za ki yi? Sai ki yi abin da shari'a ta ce, ki karya sammu, a Zaman da zan yi bayanin sai yadda ake karya sammu insha Allah tabaraka ta'ala. Ta tambaya cewa za ta iya samun ita ma abokiyarta? A'a, ba dai a nan ba. Ai to na ɗauka ko sammu muguwar addu'a. A'a, ki mata addu'a Allah shirya da ita. Ai ta miki mummuna abu ne, ke ma bai kamata ki mata mummuna abu ba. Ki mata addu'a Allah raba ki da sharrinta. Ki ce ya Ubangiji, idan ta turo mun, Allah ka mayar mata kanta, ya kare a kanta. Allah ka kare ni, Allah ka kare ni, ka kare ni da ni da 'ya'yana. Abin da ya tabbata a sunna yanda ake karya sammu, kuma sammun nan jama'a ana yi ko a kasuwa ma kana yi, kana kasuwanci wani ya ga kana samu sai ya maka sammu, abokinka ma zai maka sammu. A makarantu ma, a jami'a an ga kafi cin jarabawa, dan uwanka sai maka sammu. Makoci yana iya makocinsa sammu. Wannan yana faruwa, ba wani abu ne bako ba. Yanzu mutane sihiri ɗin nan, tsafi ɗin nan sun mai da shi kamar ruwan sha, abu ne mai sauƙi kawai a gurin. Sai mutum ya je gurin boka, malamin banza kenan, ya je kai masa kuɗin da bai kai ya kawo ba, ya sa a cutar da ɗan uwansa, a zalunce shi. Wannan ba daidai ba ne, haɗari ne. Abinda karya sammu da sammu a nushra, malamai sun yi bayani, bai kamata ba, laifi kan laifi kenan wanda ba daidai ba ne. Shine zance ne mafi inganci kar a yi din, shine zance mafi inganci kar a yi. Abinda shari'a ta zo ta yi bayani akan yadda ake karya sihiri shine abubuwa kamar haka. Na farko dai, mutum zai yi ƙoƙari ya gane inda aka binne sihirin in na binnewa ne, ya gane ina aka binne sihirin in na binnewa ne, a je a tone shi. Yawwa, a je a me a tone shi, ko a ƙone shi, ko a tsitsinka shi, a lalata shi. Wannan hanya ɗaya ne daga cikin hanyoyin binne sihiri. Kuma yawa yawan sihiri binne shi ake yi. Kuma ana iya ɗaukan wani part na jikin mutum a je a yi masa wannan sammu ko a yi masa wannan sihiri da shi. Yana faruwa. Abu na biyu, akwai addu'o'i da annabi ya karantar a je a yi, a samu ruwa wanda zai isa a yi wanka, sai a karanta waɗannan surori da ayoyi a ciki: Qul ya ayyuhal kafirun, Falaki da Nasi, qul huwallahu, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, har zuwa ƙarshe, wasafati safa, har zuwa ayoyi kamar 10. Sannan da Ayatul Kursiyu da Suratul Baqara, alif lam mim zuwa Muflihun, da Amanar Rasulu. A cikin Bakara kawai akwai wuri guda huɗu ko uku: alif lam mim zuwa Muflihun aya 5, Ayatul Kursiyu, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, da kuma Amanar Rasul, duk a cikin Bakara. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika وانقلبوا الصاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Wannan ma ayoyi ne da ake karanta su don karya sihiri ko lalata sihiri. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu sahirun. Ita ma aya ce da ake karantawa don karya ko lalata sihiri. Ga qul huwallahu, ga Falaki da Nasi, waɗannan duk a karanta su a cikin ruwa. Mutum yana karantawa, numfashinsa yana motsa ruwan. Idan mutum bai haddace ba, ya bawa wanda iya yadda da tsoron Allahnsa da takawarsa ya haddace i karanta masa. Ko mutum ya buɗe littafi yana karantawa, mutum ma zai iya da kanshi a gida. Sannan a nemi magarya, ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai, sai a niƙa su baina hajarai ne, tsakanin duwatsu guda biyu, ko turmin ƙarfe ko turmin dutse. Wannan ƙwaya bakwai ɗin, falle falle ganye na magarya ƙwaya bakwai, su za a zuba a cikin wannan ruwa da a karanta wannan ayoyi da na ambata. Idan an yi wannan, to ya za a yi? Sai a je a yi wanka da shi. Za a iya sau ɗaya a rana, za a iya sau biyu a rana, za a iya sau uku a rana. Yanda ake wankan, ba ana wanka ne a banɗaki ba, ana wanka ne a cikin ɗaki. Mutum ya cire kaya, sai dai ya zauna daga shi sai tawul ko gajeren wando, yanda ba wanda yake ganin sai shafe jikinsa, kuma ya wanke kansa sau uku da shi, sannan ya kurɓa ya sha. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda zo a cikin hadisi, duk wanda aka yi mai sammo ko sihiri ya lazumci wannan, to wannan shine kandagarki da karya addu'ar karya sihiri. Suna bugawa kana bugawa, suna ji da tsafi kai kuma kana ji da ayoyin Allah. Don haka A je a riƙe wannan zai amfani. Saboda ɗaliban ilimi da masu neman ƙarin bayani, akwai littafin nan mai kyau, littafin wani addu'a wa ruqa min alkitabi was sunna, yana da kyau, wani koren littafi mai kama da Hisnul Muslim, da duka mai littafin mutum ɗaya ne yayi, Allah masa rahama. To a je a nemi wannan littafi, sai a je a karanta wannan addu'o'i, suna nan da yawa da waɗanda ma ba ambata ba, za su taimaka ƙwarai. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya kasance idan ana bin shi azumi, Ramadan ya ƙare, zai rama wannan azumin sannan ya sitta Shawwal. So sai ya kasance cuta ta kama shi, ana bin shi azumi guda biyu, ciwon siga, yayi yayi azumin nan, amma azumin nan ba zai yiwu ba. Har yanzu ana bin shi wannan azumin guda biyu, shine yake tambaya ya zai yi da su.
Ciyarwa zai yi. Duk wanda yake da ciwon da ba zai bar shi ya azumi ba, sai ya ciyar. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Babu wani kunci a cikin wannan addini. Wanda duk ya ga ba zai iya azumi ba, yana da ciwon da zai hana shi azumi, ya je ya ciyar kawai. Fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah iya yadda za ku iya yi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance ita da mijinta sun buɗe islamiyya, to ana karɓar kuɗi dai haka har ta tara kuɗi sosai haka, sai ta bayar don a gina makaranta. Kawai sai malaman da mijinta suka rabe kuɗin. Da suka rabe kuɗin, makaranta ta watse. Shine aka ƙara tara kuɗi, sai ta daina ba su, take ba wa mijin nata, shi ma sai ya je ya ƙara aure. Shine take cewa wallahi ita fa yanzu baya sauke hakkin aurenta, baya iya biya mata bukatunta da na yaranta.
Musamman ma tun da ya ci kuɗi kam.
Da ya ci kuɗi. Shine yanzu take tara kuɗin ita kaɗai, ba ta bashi. Ta ce matsala in dai kaga matsala ta shiga tsakaninsu, to kuɗi take so ya hana ta. Ta ce yanzu baya ɗaukan nauyin su, shinkafa kawai yake kawo musu, shinkafa kawai yake kawo musu, kuma tana da yara guda uku, duk a jami'a suke. To yanzu tana so a gina mata makarantar ma, amma ta san in ta tada maganar matsala za a samu. Shine take neman shawara don Allah.
To na farko, in dai makarantar ta ne ita kaɗai, ba laifi ta tare kuɗin ta ita kaɗai, in dai makarantar ta ce ita kaɗai. Amma idan haɗuwa suka yi, bai halatta ta ci kuɗi ta tare kuɗi ta hana ɗaya ba, bai halatta ba. Da haka dole sai dai da shi, sai dai ta rinka cire kasanta ta bashi nashi. Idan kuma nata ne ita kaɗai, to babu laifi. In malami ne shi, ta rinka biyan sa, babu laifi. Kuma yana da kyau ta gina makarantar, gaskiya abu ne mai kyau ta gina makaranta, ta ci gaba da kula da 'ya'yanta. Ina ba da shawara ta ci gaba da zaman aurenta, kar ta kashe aurenta. Ai arzikin ta same shi ne ta dalilin auren, tunda ta faɗa da ita da mijin suka haɗu suka buɗe ainihin makaranta. So akan abun duniya kar su rabu. Tunda kin riƙe kuɗi, ba sai kin kashe aure ba. Kuma me ya damuwar ki tunda baya iya ɗaukan nauyi? Ba ke kina da iya ɗauka ba, ba kin samu kuɗi ba? Kin samu kuɗi tunda kina makaranta, ki ciyar da 'ya'yanki, ki ci gaba da zaman aurenki. Da a ce ba ki da aure, gwanda a ce kina da aure. To ta ce kuma wai duk lokacin da aka samu tashin hankali akan kuɗi ne. Ki dan ware masa wani abu ki rinka bashi kawai. Ki ware masa wani abu ko a shekara, ko a wata 3, ko a wata biyu, ko a wata ɗaiɗai. Tunda ana samu, har kin samu kuɗin da zaki iya gina makaranta. Kar ki bar mijinki cikin kunci, kar ki bar shi cikin matsi. Kuma alamu yana nuna kamar matar ta fi miji ƙarfi, ta fi shi ƙarfi. To ki dan ware mai wani abu, ku ci gaba da zaman auren ku, kuma kina taimaka masa, kuma ki gina makarantarki, ki buɗe account ɗinki da ke da 'ya'yanki, ki rabu da shi ko su gine tari kar ki sa shi, dan zai iya miki illa. Allah ya shiryar da mu, Allah gane da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita da mijinta da abu ya shiga tsakaninta, sai ya ce ya kore ta, sai ya ce ya kore ta ta tafi gida. To har dai ya mata saki biyu dai akan hakan. To shine yanzu korar ƙarshen da ya ce ta tafi gida, sai ta tafi wani gari mai nisa. Shine ya ce in dai wannan garin ta tafi, wallahi shi da ita har abada. Shine take tambaya ya matsayin auren su yake, kuma can ɗin ta tafi, ya rantse ya rantse in dai ta tafi.
Babu damuwa. Na farko dai shi ya kore ki, shi ya ce ki tafi. Bai ce miki ga inda za ki je ba, da ban sani ba ko ya ce mata ga inda yake so ta je. To na farko dai daman koran mace ba daidai ba ne, gwanda ka da ita gidansu da kanka. In ba za ka yi ta ba, ka gaya wa iyayenta ka ce na ce wance ta dawo, ba ran kawo ta ba amma na ce ta dawo. Wataƙila ta yi wani laifin da za a iya sallamanta. Na biyu kenan.
To kuma ya rantse ya ce in har wannan gari mai nisa kika tafi ba shi baki. Shi ma nan ba saki ba ne, ba saki ba ne, barazana ce irin ta maza kawai. Sai ki haƙuri ki dawo inda yake so din. Ya kore ki, namiji mai cikakken mulki kenan. Ka duba yayi kora kuma sai inda yake so za a je. Kuma kar ka manta ba, baya ba da ci, baya ba da sha. Duk wanda ya kori matarsa a gidansa galiban wallahi baya raka ta da abinci. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku. In dai ka kori matarka ka ce tashi ki fita, ba cewa kai na sake ki ba, to akwai cinta da shanta da larurar asibitinta da komai nata a kanka. Kuma ke ma ki sani in ya kore ki ce tashi ki fita, to fa akwai auren ki a kan shi, bai halatta ki fita unguwa ba sai da izinin sa, bai halatta ki je ko ina ba sai da izinin shi. To amma duk an karya, yanzu zai kore ta babu ci babu sha. Ita ma kuma idan ta tafi za ta tafi yawonta inda ta ga dama ba tare da ta nemi izininsa ba, ba abin da ya dame ta, ba ta neman izininsa, ba ta ainihin wato ba ni sunan shi tuntuɓar shi. To a nan gurin idan Allah ya dawo da ke, to sai a zauna da shi a ce kana nufin dai ka sake ta, ko ki ce da shi kana nufin aure na babu ka sake ni, to ba ni shaida. Sai ya baki shaida, ya baki takarda, sai ya tabbatar da wannan saki. Amma in ba haka ba, auren ki yana nan bai mutu ba, ko da ya ce ba ke ba shi. Ku riƙe ya ku mata, duk waɗannan kalmomi idan miji ya faɗa wa mace ba mutuwar aure ba ne. Ba ruwana da ke ba mutuwar aure ba ne, ba saki ba ne. Tashi ki bar gidan nan ba saki ba ne. Ba ni ba ke har abada ba saki ba ne ba. Wataƙila ba ki ba shi har abada yana nufin ta wani abu ne, wani ɓangare. Ni ke ba matata ba ce, shi ma ba saki ba ne ba. Allah wadaran zama da ke, shi ma nan ba saki ba ne. Ni ko me zan yi da ke? In na zauna da ke na zauna da banza, ba saki ba ne ba. Duk wani lafazi da namiji zai iya faɗa na barazana, tashi ki tafi, kar ki sake dawowa gidan nan, tattara kayan ki ki bar gidan nan, shi ma ba saki ba ne. Yaushe ne ne saki? Idan ya ce shi wane wane ya sake matarsa wance rana kaza, ya yi amfani da kalmar at-talaqu, kalmar saki, to wannan shine ta saku. Haka malaman fiqh suka faɗa, Allah ya musu rahama. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mai hukuncin alwala da safa? Ita ta ga an zo kawai bai sai ta ga an shafa safan nan, an shafa mata ruwa. Shin hakan ya halatta ne wai?
To yar uwa, ki je makaranta, ki je makaranta, ba ki zuwa karatu, amma kin yi ƙoƙari yanzu ma tambayar da kike makaranta ne. Ana iya yin alwala da safa, mutum ya alwalarsa cikakkiya, idan ya gama sai kuma ya ainihin wato saka safarsa. Alwala next alwala da zai ta azahar ko la'asar inda asuba yayi, to sai ya alwala akan safarsa, sai shafa safan kawai, ba sai ya cire safar ba. Da haka wanda kika ga suna yin haka, to sun yi alwala sun ɗora safar, sai kuma next alwala da za su sake ba sai sun cire safa ba. Ya halatta mace ta yi haka, ya halatta namiji ya yi haka, wannan ba laifi ba ne.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah wace addu'a za ta dinga yi wa 'ya'yanta? Mijinta ya kasance yana da wata mummunan mu'amala kuma ba ta so yaran su yi gadansa, shine take tambaya wace addu'a za ta dinga musu.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ذرياتنا، اللهم أصلح لنا ذرياتنا، اللهم أصلح لنا آباءنا وأمهاتنا وأولادنا. Duka waɗannan addu'o'i. Ko kuma ki ta sallah da daddare kina roƙon Allah, ya Allah ka sa ‘ya'yana ka su gaji ubansu, ya Allah ka sa ‘ya'yana ka su gaji ubansu. Kina yi kina ba da sadaka. Tabbas akwai mazajen da ana zama da su, amma wallahi matan ba sa so ‘ya'yan su gaji halin uban. Allah shirya da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wallahi ita ma mijinta ne harka yake da mata, yana mu'amala da mata har sun fi guda takwas, kuma ta ce ya fi ƙarfinta, duk yadda ta yi da shi wallahi ba ta iya hana shi. Shine take tambaya wace addu'a za ta yi Allah ya cire mata, ya cire masa wai wannan matan a ransu, shi ita ma Allah, shi ma Allah ya cire masa su a ransu.
Ki ta azumi, kina sallah, kina sadaka, kina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana da tasiri wajen gyara abokin zama ko wajen yin nasara akan duk wani mutum. Duk abin da mutum yake nema ya tashi da daddare ya gaya wa Allah. Duk abin da mutum yake nema ya azumi na nafila ya gaya wa Allah.
Duk abin da kike buƙata, ko fanɗarar miji ko abokiyar zama ko kishiya, sata azumin nafila Litinin da Alhamis, zaki sha mamaki. Na tausaya miki wannan baiwar Allah, mijinki yana neman matan banza kuma ya fi ƙarfinki. Kaga malam ta faɗi gaskiya. Yanzu kaga wannan, wallahi ba mamaki uwarta ta mutu, ubanta ya mutu, in ma ta kashe auren ba inda za ta. Kuma malam, wato babu tasku da baƙin ciki a ce mace tana zaune da miji yana shan giya ko yana shan ƙwaya ko yana neman mata. Babu damuwa da ta wuce irin wannan abu. Mai mata addu'a, Allah Ubangiji ya yi mata. Ya Allah ka bata mafita, Allah ka bata mafita, Allah ka bata mafita. Amma kar ki kashe auren nan, ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da dangana, kuma za mu ci gaba da yi miki addu'a. Allah Ubangiji ya yaye miki.
Wannan take tambaya take cewa wai idan mace za ta yi wankan tsarki dole sai ta tsefa kanta ko da kitson mai barin ruwa ne ya shiga?
Akwai saɓanin malamai ne akai, wasu sun tafi akan lalle sai ta tsefe kanta. Lalle akwai malaman da suka ce in dai za ta yi wankan janaba sai ta kwance gashin gabaki ɗayansa, akwai wannan ƙaulin. Ƙauli na biyu suka ce in dai ruwa ya ratsa gabaki ɗaya, in dai ruwa kin tabbatar zai shiga cikin gashin, zai taɓa kanki gaba ɗaya, to wannan ba laifi, za ki iya yin haka. Da haka duk wanda kika ɗauka daidai ne, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun yi aure da mijinta, watan ta ɗaya sai ya tafi karatu wata ƙasa. Ya tafi, sai bayan da ya dawo kuma sai suka yi wata 6. To shine yanzu wai zai sake komawa, ita kuma wallahi ba za ta iya jurewa ba. Shine kuma ta ce ya ce duk yadda za ta yi ta yi. Shine ta ce kuma ita a bata shawara, ba ta son ta shiga hakkin aurenta gaskiya, ba za ta iya kuma haƙura ba.
To ai ba wani rantsa-rantsa, ba wani magana wallahi. Shi aure daman na ra'ayi ne fa. Duk macen da ta je ta auri miji mai yawo ko mai tafiya karatu, ai ta san mai ta aura. Kamar yadda na sha faɗa injiniya, su matsalan waɗannan yan uwan namu mata, su fa ba za in zuwa su aikata abu ba za su yi fatawa ba. Da kin ya kamata duk wacce za ta je ta auri wani nau'in mutum ba mai zama ba, sai ki nemi shawarar malamai. Akwai malaman da suna sauraron ku, ku buga ku nemi shawara ko ku turo. Yanzu duk waɗannan tambayoyin da muke karanta, wala ko mace ɗaya ba wanda muka sani, ko ina ba mu san su ba, amma turowa suke. Ki rinka neman shawara, sai malamai su baki shawara dan kar ki zo ki nadama. Kuma ki istikhara, ki ba wa Allah zaɓi lokacin da zaki aura. To ba ku yin ko ɗaya. Yanzu kin je kin aure a yawe, kin aure tsuntsu, kullum yana sama, je ka can, je ka can, je ka can. Ya yi wata ɗaya ya tafi, ya share wasu lokuta mai tsawo, ya sake dawowa kuma ya ce zai koma, kuma kin ce ba za ki iya ba, kin hada rantsuwarki. Ɗayan biyu ne ai, ko ya ɗauke ki ya tafi da ke, ya je ya sama miki gida a inda yake, ku ci gaba da zaman aure, ko kuma ya haƙura da abin da yake a can ya zo ya zauna ya ci gaba da zama da ke, ko kuma abu na uku ku nemi ku sauwaƙe wa junanku kawai, wallahu ta'ala alam. Amma shawara ta, a lallaɓa shi ya ɗauke ki ya tafi da ke zai fi sauƙi. Idan bai zai yiwu ba, idan da yana wata 3 ne, a sa ya rinka dawowa duk ƙarshen wata ko wata biyu, ya fi alheri akan ki kashe auren. Amma fa a ƙarshe idan kin tabbatar ba za ki iya jurewa ba, za ki iya cin hakkin aure, to ki nemi ya sauwaƙe miki, ya baki takarda kurin ya tafi ya je ta yawon neman kuɗinsa ko karatunsa, ran da ya gama in ya dawo kina hanya sai ya ɗauke ki, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Ta ce yarinyar ta ce za ta yi aure, shine take tambaya wane hidimomi ne suka dace da koyarwa addini da za ta yi a auren nata, a bata a gaya mata, sannan kuma wane addu'o'i za a yi ranar bikin.
To Allah saka mata. Tunda muka fara tambayoyin nan, mutum ɗaya ne min addu'a a cikin masu yin tambayoyin nan. Eh, Allah miki albarka, na ji daɗin wannan addu'ar da kika yi. Eh, muna buƙatar addu'o'i wallahi. Yawwa, muna buƙatar a yi mana addu'a, muna kuma roƙo, muna fatan za a yi mana, don addu'o'in nan da su da taimakon Allah muke rayuwa, kuma shi ita addu'ar ita take ba mu damar mu zo mu zauna mu gaya muku abin da za mu gaya muku. Allah ya ba mu dace, Allah ya karɓa. Ko ba ku gaya mana ba ma kun mana addu'a dai mun amsa, mun gode. Kar kuma gobe a zo a yi ta rubuta addu'o'i gaba ɗaya.
Suna yin addu'o'in ana ɗan taƙaitawa ne wajen karanta.
Ok injiniya, kai kake sau tsallakewa kenan, baka so a yi mana addu'a kenan. To Allah ya saka da alkhairi. Me take cewa?
Bikin yarta za eh me dace da addini.
Bikin yarta me ya kamata? Ka duba malam, mata masu ƙoƙari.
Wai za ta yi bikin yarta, mai dace da addini? Na farko, ki ba da yarki ga wanda kika yarda da addininsa. In dai ba mai addini ba ne, ba na baki shawara ki miƙa yarki cikin halaka. Ku yi ƙoƙari ku zaɓa wa 'ya'yanku mazan ƙwarai, salihai na kirki, masu addini, masu tsoron Allah. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ki fita hakkinta. Duk abin da ake na al'ada bai saba shari'a ba, na sutura da kayan gida da kayan rayuwa da kayan more rayuwa, ba laifi ku kyautata mata. Ba laifi ba ne don mutum ya inganta rayuwar 'yarsa a gidanta na aure don ta zauna ta zaman auren. Amma ku yi iya yanda za ku iya, banda alfahari, banda ƙarya. Idan kin yi haka baki saba ba. Sannan ki zaunar da ita, ki mata nasiha kamar yadda Ummu Hakim ta yi wa 'yarta, ta gaggaya mata abin da ya kamata ta gaya mata. Ki koya mata yi wa miji biyayya da ladabi, ta girmama shi, ta mutunta shi, ta kimanta shi, ta darajta shi. Sannan kuma uwa uba, ki ɗora ta akan ikhlasi da tsoron Allah. Ki nuna mata ta riƙe Allah, shine za ta samu nasara a zaman aurenta. Idan ta saki Allah ta kama bokaye ko ta kama ƙawaye, ta yi asara, ta taɓe. Ina miki addu'a Allah ba da lafiya da zaman lafiya a cikin wannan aure da zaki wa yarki.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana zaune da mijinta, ita take riƙe mai 'ya'yansa kusan su biyar. Ita ma tana karatu, tana HND, akwai 'yar sama da take ND, ita kuma take diploma. Yana ba wa 'yar kuɗin makaranta, amma ita matar idan ta ce ya bata kuɗin mota, sai ya ce ai ta je babanta, shine hakkin karatunsa yake kanta. Yanzu ma ta ce akwai project, sannan yaran sun raina ta, sai ta ɗora abinci ma sai su je su buɗe tun yana tukunya su ɗiba. In ta yi magana, mijin sai ya ce ai gidan ubansu ne. To yanzu dai ga shi abin da yana ta damunta, shine take cewa a bata shawara.
To alamu dai wannan mata ta faɗa kan miji mai shagwaba 'ya'ya kenan. Ya fi fifita 'ya'yansa akan matarsa. Wannan rashin tarbiyya ne gaskiya, rashin sani ya kamata ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Dangane da karatun mace, yana da kyau miji ya ɗauki nauyin karatun matarsa, amma ba dole ba ne. Karatunta na boko da za ta yi, wannan kyautatawa ne, mutuntawa ne, miji ya ɗauki responsibility da nauyin matarsa ta je ta karatun boko, ko digiri ko masters ko PhD ko whatever whatsoever. To amma dai a babi na kamala, a babi na mutunci, na sani ya kamata, yana da kyau maza ku ɗauki nauyin karatun matanku, ku taimaka musu, ku agaza musu. Amma abin da yake kan namiji na dole, abincin ci da sha da harkar aure, wannan shine ya zama dole, da iliminta kuma na addini da za ta san Allah da za ta bauta masa, don bai zai bata cikin jahilci ba. To lokacin da kika zo za ki karatun nan, ban san da wace yarjejeniya kuka yi da mijin ba za ki karatu. In ya ce ki je ki karatu, baban ki ɗauki nauyin ki, kuma baban ki da ki ƙirji ya ce eh, shi zai ɗauki nauyi, da haka mijinki bai laifi ba dan bai baki kuɗin mota ba, amma ya ba wa 'ya'yansa. Shi yasa ya ce ya ba wa 'ya'yansa, ke ma ki tafi wajen ubanki ya baki. Da haka shi bai da interest ne akan karatunki, yana ganin karatunkin nan ubanki zai taimaka ko kanki zai taimaka, shi bai damu da wannan ba, ra'ayinsa ne, haka ya ga dama. Amma a babin kamala, a babin mutunci, sani ya kamata, ya kamata ya rinka yi miki. Akwai kunya a ce matarka za ta je makaranta, wai ka ce wai ta tafi wai wajen ubanta ya bata kuɗin mota. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, akwai kunya kuma akwai rashin mutunci a ciki. Kuma aure ai akwai mutunci. Allahumma illa idan kun yi yarjejeniya daman babanki ne zai ɗauki nauyin karatunki, to anan fa mijinki bai laifi ba gaskiya. Sannan kuma yara sun raina ta, alamu yana nuna kamar ba 'ya'yanta ba ne ba, 'ya'yan kishiyoyi ne, suna ɗebe mata abinci tun kafin ya sauka, wato gairu naziri na inahu kenan, wato tun kafin tukunya ta sauka sun cinye. To anya ko wannan baya nuna cewa yaran nan kina barin su da yunwa?
Manya ne ma da hankalinsu, da hankalinsu.
Na'am. To amma me hikimar mutum abinci yana kan tukunya ya je ya
Ko da ta sauke su ɗauka.
Ok, ba sa jiran a ba su rabonsu.
Jiran
Wannan rashin tarbiyya ne, rashin mutunci ne, rashin sani ya kamata ne. Kuma karki bari, ya kamata ki tsawatar. Idan yayi magana ki ce to ka zo ka rinka yi musu abincin, kana kulawa da su, kana taimaka musu.
In ya hana ta kuɗin makarantar, sai ya ce mata ai ba hakkinta a kansa.
Wai shine take tsoro, wai kuma fa bai taɓa sakinta ba, in ta ce in ya ce ba hakkin nan nata sai ta ɗauka kamar da matsala.
A'a, ba haka ba ne. Dan mutum ya ce ba hakkinsa akan ki ba yana nufin aure ya mutu ba ne. So wannan dai miji naki akwai matsala gaskiya, ki nemi daidaitawarsa da 'ya'yan naki, kar ku yi faɗa da 'ya'yanki ko 'ya'yan mijinki, amma dai abin da suke ba daidai ba ne. Sai ki tsaya akan tukunyar, ki hana kowa ya zai ɗiba, ki ce ba za a ɗiba ba sai na gama na raba. In suka zo suka kama kokawa, ki bar musu abincin, ki ce ku dafa da kanku, ke ki yi ta kanki. Wannan ba laifi kika yi ba, tunda an shigar da rashin kirki a ciki, sai a koya musu ladabi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ta ce wata baiwar Allah ce wai tana da ƙarfin sha'awa, in ta nemi mijinta baya iya biya mata buƙata sai lokacin da ya ga dama. To shine wai har ta kai ta je ta yi lalata da wata, wai amma tun lokacin da ta yi nadama take tuba, shine take cewa me za ta yi Allah ya karɓi tubanta.
To sai ki ta sallah, kina ta addu'a, kina sadaka, kina salatin annabi, kina komawa ga Allah. Allah zai yafe miki tunda kina cikin larura ne. Ba wai na halatta miki abin da kika yi ba ne, amma dai baki kyauta ba. Lalacewar taki har ta kai ki je ki samu yar uwarki mace ki lalata da ita. Wannan wani irin rashin hankali ne. Wannan wani irin rashin sani ya kamata ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne gaskiya. I hope, ina fatan kuma ina roƙon Allah ya baki kariya da kariyarsa. Sannan kuma magana ta Allah, malam mijinta bai da kirki, shi ma ba shi da kirki, tunda in dai har matarka za ta shiga cikin wannan yanayi baka kula da ita ba, ka zalunce ta, ka shiga hakkinta. Da ki je ki wannan fa, gwanda ki nemi ya sauwaƙe miki, ki je ki wani sabon auren, shi ya fi alheri. Kar ki sake zuwa ki maimaita wannan ƙazanta, zina ce kuma haramun ne.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce wai mai halaccin zama da mazinaci? Ta ce wallahi tun da ta auri mijinta ta gano mazinaci ne. Ta ce in za ta wanke mai kaya sai ta ga receipt na hotel. Wai har ce mata yake ai shi ba da musulmai wai yake alaka ba, yana ganin kamar ba laifi ba ne. Da condom da waye da ta saba gani. Har take cewa kuma su a cikin wanda yake nema ɗin har sun sami lambar wayarta, wai har bidiyo suke tura mata na lalatar da suke da mijin nata. Wallahi wai shine yake da ta gaya bata gaya masa ba, wai shine take da ta gaya masa sai yake ce mata wai ta canza layi, wai ta canza layin waya. Ta ce kuma ta je asibiti an ce tana da infection, har likitocin faɗa mata, gaya mata suke wai ko nema nema take ko biye biyen maza take yi, in aka yi maganin baya warkewa. Shine take neman a bata addu'a.
To wannan Allah Ubangiji ka yaye mata, ita ma mu daga hannu mata addu'a, ya Ubangiji ka bata mafita, Allah ka bata mafita, Allah ka bata mafita, Allah ka kuɓutar da ita. Wannan yar uwa da ta shiga wannan yanayi, Allah ka yaye mata. Ka ji ma wai shi alfahari yake, wai shi da arna ma yake alaka. Me arna kenan wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato shi yasa kullum ina faɗa a karatu, wani wata rana yake cewa wai malam, wai idan kana karatu maganganun da kake faɗa ɗin nan wai a ina kake jin su ne? To ga sunan, ai duk wanda zai ji fatawa ta mutane, in dai za a bugo maka ka saurara kuma za a rubuto ka karanta, ba abin da ba za ka ji ba a ƙasar nan. Yanzu wannan malam hankali zai ɗauka? Miji yana zina, zinan ma baya ɓoyewa, wai har ma yana gaya wa matarsa wai shi da arna yake alaƙa, wai kuma wai baya jin cewa yana laifin. Wannan wani irin jahilin mutum ne wannan. Kuma ga ciwo ya sa mata, tana ta fama da infection, likitocin da take zuwa wajen suna ce mata wai ko tana biye biye. Baiwa Allah innocent, an zarge ta ba laifinta ba, mijinta ne mai neman matan banza. Kuma suna kiranta su zage ta ci mutunci, kuma wai mijin wai abin da zai iya yi shine ce mata wai me, wai ta canja wai waya, wai ta canja layi. Ina baki shawara gaskiya, ko dai wannan mijin nake daina ko kuma ku rabu da shi kuran. Ki nemi ya sauwaƙe miki, ba shi kaɗai ba ne namiji wallahi. In Allah ya sa da za mu miki addu'a, Allah sai ya baki miji ba shi ba. Amma wannan ƙazamin mutum, ƙazami, ƙazantaccen mutum, mutumin wannan mijin naki ba mutumin kirki ba ne ba gaskiya. Inda yadda zaki ya daina ki, in babu kuma, in dai da yadda zaki, in kin ga akwai fita, dan lamarin ku kuma sai a hankali. In kin ga da lamarin fita, ki kashe auren nan. Da ki zauna da wannan ƙazamin mutum, wannan mazinaci, ya je ɗebo miki bala'i, ya ɗebo miki masifa. To ai ga ma dalilin ki kashe auren, tunda ya sa miki ciwo gashi nan, Kina ta fama da zubar da abubuwa, infection ya kama ki. Ki kashe auren murus, Allah lahira ki binne shi a kabari, ki rabu da shi. Yawwa, Allah zai baki wani ba shi ba. Amma in za a yi masa wa'azi ya gyara, wannan abu ne mai kyau. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ma irin wannan matsala ce, ta ce mijinta wallahi manemin mata ne. Ta ce har 'ya'yan maƙota yake nema, kuma in ta nuna ɓacin ranta wallahi har dukanta yake, ya kore ta gidansu. Su kuma iyayenta sai su ce wai ta yi haƙuri ta zauna saboda 'ya'yanta. Wallahi shine ita ma take neman a bata shawara.
Yanzu kaga irin wannan, wato ni wato injiniya, abin da nake faɗa shine wallahi wasu iyayen ni na rasa wani irin tunani ne da su wallahi. Yanzu mutum ya ɗauki 'yarsa ya kai ta gidan wani mai neman mata. Kai yanzu kana jin Allah ba zai tambaye ka a kiyama ba, ka je ka aurar da 'yarka auren dole ga mai neman mata? Abu na biyu, ka ɗauki 'yarka ka kai ta gurin mai dukanta, kai baka dake ta ba, ta balaga ta girma da 'ya'yanta yana dukanta, kuma wai ka dawo da wace aya da wani hadisi zaka ce ta je ta yi haƙuri? 'Ya'yan ba za ku riƙe su ba? 'Ya'yan Allah zai ba su, in ta mutu 'ya'yan ba za su rayu ba? Wallahi wata fatawar ma sai ka rasa me ma zaka ce a cikin wannan abun wallahi. Wani abu ya munana. Baiwa Allah, kina cikin masifa, Allah ya yi miki, Allah ya baki mafita. Amma dai din ni din ma ina gaya miki kamar yadda iyayen suke gaya miki, idan da yanda zaki iya gyara mijin nan ya daina neman matan nan, to ki bi. Idan ke ce kike da matsala, gyara matsalarki, sannan kuma ki daina bari ya dake ki. Da ya zo zai dake ki, ki filla da gudu ki gudu, ko ki shiga ɗaki ki saka sakata, kar ki bari ya ta dukanki. Ga neman mata ga duka. Amma in kika nemi auren nan ya mutu baki saba Allah ba. Duka wannan yau dai mun kashe aure guda nawa muka kashe ne a gurin. To ai abin ya kai ba, wato ba akwai abin da ba yanda za ka yi, dole ka ce a kashe auren nan a dolen dole. Ni ban ga dalilin da mutum zai zo yana saban Allah yana zunubi, an haƙura ana zama da shi ba, kuma an yi mai magana ya daki mutum ba, babu wani dalili. Allah ya yi miki, Allah ya kuɓutar da ki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai shin da gaske ne in dai mace tana aiki, wai an ce miji kai ya mata sutura da na yaranta, kawai abinci da sabulu zai bata da duk wasu bukatunta da na yaranta, wai ita za ta yi?
Ba da gaske bane ba, son zuciya ne kawai, ba da gaske bane. Ku kula da wani abu guda. Duk namijin da ya ba wa matarsa dama ta je ta yi aiki, to wannan damar ya bata, aikin nan nata ne, kuɗin nan nata ne, kuma bai ɗauke ba a ɗauke masa nauyin ci da sha da kulawa ba, ba a ɗauke ba. Idan matarka miliyan 100 take ɗauka, har yanzu matarka ce, kai zaka bata abinci, kai zaka bata sutura, kai zaka bata kaza. Allahumma illa in ita ta ga ya kamata ta taimaka maka ta agaza maka, wannan babu laifi, za ta iya taimaka maka, za kuma ta iya agaza maka, wannan ba laifi bane. Dan haka wannan magana ce an mace wai tana aiki wai nauyinta ya sauka akan mijinta, wannan ba haka bane, ba karatu bane, ba aya bane, ba hadisi bane ba. Ku ci gaba da kulawa da matanku, kuma ku taimaka musu je su yi aikin, su samu abin da za su rufe asirin kansu, taimaki yayansu. Bincike ma ya nuna ma yawa yawan aikin mace ma albashin ma tare da mijin ake cinyewa, yawa yawa ma tare da shi ake cinyewa. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya take cewa wai dan Allah alfarmar mutuwar daren Juma'a daga wani lokaci take farawa zuwa wani lokaci da ake cewa mutum ya mutu ranar Juma'a da daren yaushe ne?
Malamai sun saɓani dangane da daren Juma'a ɗin nan. Wasu na ganin matsalar ta biyo farko ne daga shin dare ne yake fara zuwa sai rana, ko ko rana ne take zuwa sai dare? Yanzu yau ba Juma'a ba, yanzu ai da daddare muke, ai mun yi sallar magariba, mun yi sallar isha'i. To yanzu wannan daren da muke ciki dare ne na Juma'a ko kuma daren Asabar ne? Da yawan malamai sun tafi akan cewa dare ne yake zuwa sannan sai rana ta zo. To kenan daren Juma'a ran Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Yanzu wannan daren da muke ciki yanzu daren yana bin wato ya Asabar ta fara, daren Asabar kenan. Gobe ne Asabar, to yanzu muna daren Asabar kenan. Ina fata ana fahimta. To duk wata alfarma da aka faɗa Kamar yanzu a ce wani ya mutu ranar Juma'a ko ya mutu daren Juma'a, in ya mutu ran Alhamis da daddare kenan, idan mun tafi akan wannan kaulin. Shi yasa za ga ko lissafin azumi idan aka zo yi, za a ce 1 ga Ramadan, ai za ga ana fara yin tarawihi tun yaushe. Idan yau an ce an ga wata, zai ga wasu sun fara yin tarawihi, saboda sai ka buga lissafin sai ka ga ya baka 29 daidai. Kuma zai wahala idan har ba shi dare ne yake fara zuwa ba. To kaga mutane idan an yi sallah ranar da aka ce misalin yau ne sallah, to kaga ai ana bin bashin dare ɗaya kenan. Yau da haka dare ne yake fara zuwa kafin me? Kafin yini. Amma fa wannan wani kauli ne na malamai, ba mamaki kuma ku tambayi wani malamin kuma yayi wani bayanin wadda ba wannan wadda na yi ba. Ilimi yana da yawa, kogi ne. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya barin ta fita zuwa unguwa. To duk da ya bata, kamar za ta je wani gida guda ɗaya, sai ta biya ta je kamar gidaje biyar haka. Shine take tambaya, laifi ne?
A'a, ba nan ba, ni kan za mu wannan fatawar, ni ba zan ba da wannan rashin gaskiyar ba ko da wasa. Baya barin ki ki je unguwa, mijinki ne, ke kika san yadda ke zama da shi, yana haƙuri da ke akan wasu abubuwa, ke ma ki haƙuri da shi akan wasu abubuwa, duk da ya tauye ki, ya shiga hakinki. Amma in ya ce gida ɗaya, gida ɗaya za ki je, wannan shine kamala, shine mutunci. In kika shiga na uku, na huɗu, na biyar, sai Allah ya tambaye ki, kuma sai Allah ya kama ki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa yar uwarta ce take cikin matsala kusan shekaru, idan lokacin sallah ya bai kawai sai ta ji kasala, ba ta iya yi ne dai haka, tana iya yin sallah amma dai in azumi ya zo ta ta rashin lafiya. To shine ake tunanin ko iskokai ne wai, kuma in an yi ruƙiya ba a ganin wani alama. Shine yarinya har zama take ta kuka, wai tana cewa ko ita ba musulma ba ce, anya ko ita musulma ce? Shine suke neman a ba su shawara.
Gaskiya dai wannan kam ya fi kusa da shaidanu ɗin suke tare da ita, ya fi kusa da shaidanu. Shaidanun naki ma mutanen banza ne sosai, inda ba sa barin ki sallah, ba sa barin ki ke azumi. Wannan ya nuna ba na kirki ba ne ba gaskiya. Hakan dai za ku dage ku ta neman malamai na sunna da suka sanya ake magance irin wannan matsaloli. Ku je ku ta neman magani, ina miki albishir za ki warke. Kuma insha Allah ke musulma ne, ki daina ma kuka. Ai wannan kukan da kike yi ma ai imanin kenan ai. Da haka a hakan ba kya so, ba kya jin daɗin, a hakan za ki daure ki ta sallar, a hakan za ki daure ki ta azumin. Idan ciwon ya yi tsanani azumin ba zai yi ba, ki sha ki ciyar, ba komai. Addini sauƙi ne da shi, babu takurawa. Lokacin sallah kuma ki daure, ba kya so ɗin, ki je ki sallar a haka. Duk wanda ma yake yin azumi, ya dole yake yin azumi. Muna so mu sha ruwa amma ba za mu sha ba, sai mu daure mu hana. Hakan za ki ta, kuma insha Allah ke musulma ce, kar ki damu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ta kasance ta yi an mata aiki, kamar an mata tiyata ne a asibiti lokacin da ta zo haihuwa, shine ta ba da kwanakin ta wai wa kishiyarta tsawon wata 2 da kwana 10. To da ta gama wannan kwanakin da ta warke, sai ta ce wai a biya ta kwananta. Da ta ce a biya ta kwananta, sai mijin ya mata shiru. To sai ta ce sai ya mata shiru, wai har ta kai sai ta ce mata ya je ta kwanan a can. Shine har aka shekara guda, ta ga kuma ba za ta iya jurewa ba, ta yi masa magana ya ƙi ya kula ta. Ta je ta yi masa Allah ya isa ita da kishiyar. Shine take cewa mai hukuncin hakan?
Ke ma dai ina ga kina da shegen son zuciya da rashin gaskiya a cikin sha'aninki. Yanzu mutum ya je kwanta a asibiti, aka miki tiyata, baki da lafiya, ki ɗauki kwanaki ki baya wa abokiyar ki. Ke fa kika ce ba da kwanakin ki kai. An taɓa kyauta an ƙwace? Baki da hujja, baki da daidai. Mijinki ya fi ki gaskiya a nan.
Mijin ne ya ba da kwanakin.
Ban gane ba ma. Kamar yaya?
Kamar ba ita ta ba da kwanakin ba.
Ah, to na ji, to na ji, to na ji, to na ji.
Mijin ne ya ba da kwanakin.
To ai shi kwana ba hakkin miji ba ne. Yaya mutum zai ɗauki abin da ba hakkinsa ya bayar ba? Ka ɗauki hular da ba taka ba ka bayar? Ka ɗauki motar da ba taka ba ka bayar? Duk matar da mijinta ya ɗauki kwananta ya ba wata, ya rena mata hankali. Ba hakkinsa ba ne kwata-kwata, ba hakkin miji ba ne kwana. Shi kam zuwa zai, hakkin mace ce. Shi sa ita take mutalaba, in bai zo da wuri ba ta faɗa, in ya fita da wuri ta yi magana. Amma magana cewa ya ɗauki kwananta ya bayar, wannan ba daidai ba ne ba.
To ai mana afuwa, ni ɗazun na ɗauka ita ce ta ba wa kishiyar kwananta, ta ce tun da ban da lafiya, tun da ban da lafiya ki je ki riƙe miji. To wannan tana da dama ta yi hakkinta ne, kamar yadda Nana Sauda ta ɗauki kwanakinta ta ba wa Aisha. Yanzu inda hakkin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama kwanan, ko da yake shi manzon Allah hukuncinsa daban ne akan wannan, to kaga ai amma yana koyawa al'umma ne su koya. Nana Sauda ita da kanta ta ɗauki kwananta ta ba Aisha. Kaga ai Annabi ya ce zai sauke wa Nana Sauda ya rabu da ita saboda shekarun, ta ce a'a, tana so ta mutu ƙarƙashin sa, amma sai ta ɗauki kwanakin. Kaga wannan yana nuna ashe hakkin kwana hakkin mace ne, ba hakkin namiji ba ne. Da haka maza ku daina tasarrufi kawai mutum ya ga dama ya ɗauki kwana ya ba wance. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma daga nan nake fahimtar cewa tunda ta ce a biya ta kwanakinta, to bata saba wa Allah ba, ta yi daidai, lalle a biya ta kwanakinta. To kuma yanzu gashi ya zuciya ta fa ya shekara.
In kai magana wai sai ta ce wai shi yaki, da ta yi wa kishiyar magana sai kishiyar ta ce wai shi yaki ya dawo.
Ato sun haɗu sun zama azzalumai. Wannan Allah ya san take, Allah sa ta ci in ba su tuba ba. Allah ya sa mijinki ya ji tsoron Allah ya dawo. Mijinki ya cuce ki, mijinki ya zalunce ki, mijinki ya shiga hakkinki. Mijin da ya kaurace wa mata sai koma ɗakin kishiya, ita kuma ita ma kishiyan in ji mata algunguma in ji ku da faɗa. Ki je ki riƙe mijin da ba hakkinki ba ne wannan kwanakin, ki je ki ta kwana da miji ya zo ba za ki gaya masa gaskiya ba, ya ji tsoron Allah ba. Haka wasu matan suke da munafurcin tsiya da rashin gaskiya wallahi. Miji ya zo ya ta rashin gaskiya a ɗakin ki, kina goyon bayansa. Ke ma wata rana za a zo a auro wata ya tafka miki tsiyar, za ki ji zafi da ɗacin da wacce yar uwarki ta ji. Sun cuce ki, sun shiga hakkinki, sun ainihin wato cutar da ke. Yana ba da shawara a kai wannan magana ga iyaye, idan ba za su iya ba a kai ga alkali, alkali zai muku hukunci. Lallai bai kyauta ba, yayi laifi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma mijinta baya kula ta, sai dai kishiyarta, wai saboda mahaifiyarsa ba ta son ta, ta fi son waccan abokiyar zaman tata. To ba wai ita abin da kawai yake bata abinci da sutura, amma wani hakkin aure ta ce ta manta rabon da ya sauke mata hakkin aure. Shine take neman shawara tare
Kaga wannan ma zalunci ne wallahi, daga mijin har mahaifiyar duk azalumai ne wallahi. Allah ya sauke wallahi. Wato shi yasa wallahi nake cewa, wato in kana jin abubuwan da suke faruwa a cikin gidajenmu na musulmi Hausa Fulani, irin abubuwan da muke aikata, abin zai baka mamaki wallahi. Yanzu ka duba wannan, an haɗe mata baki, ta ma manta kawai sai dai a bata ci da sha. Mijinki ya zalunce ki, ke ma kuma mahaifiyar mijinki ita ma ta zalunce ki. Kai kuma tunda baka son ta ka sallame ta mana. Baka son ta, baka kwana, ka tara wa kanka bala'i, ka tara wa kanka masifa. Ka ajiye mace sai dai ka ciyar da ita, ka shayar da ita, baka zuwa. Su fa iyaye ba a musu da'a kan son zuciya fa. Dan mahaifiyarka ta nuna ba ta son matarka, sai ka sake ta tunda baka so. Amma ta hana ka ka je ka sauke hakkin Allah akan matarka, wannan daidai ne? Ba daidai ba ne, kuskure ne. So in za ki ta haƙuri ki zaman 'ya'yanki, ki je ki ta yi. Shi ma dai wannan dai auren nan da ba dan ba kam kamata a kashe shi a huta wallahi. Kwarai da gaske. Akwai abin da ni dai ban san baya za a ce, to sai dai a kai shi ga alƙali, a kai shi ga malamai, a kai shi ga alƙali, ko a kira wani malamin da aka ga ya yarda da shi, a haɗa su da shi ya masa nasiha, watakila ta hanyar lalama gyara. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah wai tana son ta san hakkin mijinta a kanta, sannan kuma hakkin mijin a kanta da kuma hakkinta akan mijinta.
To wannan ai karatu ne mai yawa, amma dai a takaicen takaicewa ina jin imani ne ya ɗauke ki. Allah baki ikon bin mijinki. Hakkin mijinki a kanki abin da yake na dole, ki masa da'a, ki masa biyayya, kuma ki kula da duk hakkin 'ya'yansa da kulawa da su, ki kula da gida, ki gyara gida, sannan ki tsare masa mutuncin ki ke, ki tsare masa mutuncin ki ke, kar ki bari wani ya je alaka da ke. Ki bashi abin da zai ci tunda ya kawo a dafa masa kenan, a mutunta masa iyayensa tunda su suka haifa miki shi, sannan ki kula masa da arzikinsa. Duk wannan hakokin mijinki ne akan ki. Idan ba shi da lafiya ki kula da shi, ki taimaka masa kamar da Nana Aisha ta ci gaba da kulawa da manzo Allah sallallahu har ma ya rasu a gidanta. Idan ya shiga bakin ciki ki faranta masa, in ya nemi shawara ki ba shi shawara ta ƙwarai. Idan kuma ya ce zai aure baki da hakki ki hana shi.
Saboda abin da yake so ya ji daɗi, sai ki taimake shi don ya ji daɗin. Hakkinki a kansa ya baki ci, ya baki sha, ya baki wurin zama, ya kula miki da rayuwarki da addininki daidai gwargwado, sannan kuma ya kula miki da mutuncin iyayenki da 'yan uwanki da abokanan kima, kamar yadda manzo Allah ke kulawa da abokanan Nana Khadija, yana kyautata musu, yana kuma faranta musu. Sannan ya baki ilimi, sannan ya kula da dukkan abin da zai bata miki kar yayi, abin da zai faranta miki kuma ya gayyato miki shi. Duk da cewa ba za a ce duk abin da zai bata miki kare ba, dan ku sai ku ce kishiya ta bata muku, ba kwa son ayi aure. To ban da wannan, yawwa, wannan kuma wani abu ne na daban. Zai iya yiwuwa ki ji bacin rai ba kya so, amma Allah ya halatta masa. To a nan gurin zamu lura da hakkin Allah ne ba hakkin ki ba. Wannan dai su ne a taƙaice. Kuma cikin fatawoyinmu da karatukanmu za mu yi ta bayani akan hakokin maza akan mata da hakokin mata akan maza. Kusan duk fatawoyin ma da muke yi bayani akan hakkin namiji akan mata da mata akan namiji. Nan ya kamata mu dakata ina gani, saboda yanayi na lokaci. Insha Allah sauran sai a ba su haƙuri, sai zaman mu na gaba in Allah ya so ya yarda. Sai dai akwai wani sako kuma sai a faɗa. Wallahu ta'ala alam.
To masu sauraro, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Insha Allah yanzu za a buɗe group ga masu turo tambayoyi, sannan masu turowa ta Facebook ma za su iya turowa, da wanda suke turowa ta TikTok. Sai masu addu'o'i, malam, da suke ta tambaya a yi masa addu'a matsanancin halin da ake ciki da sauransu. Ina ga sai malam ya rufe da addu'a.
Muna fatan na farko dai muna ba ku haƙuri masu tambayoyin nan, saboda yawan su ba za mu iya amsa su gaba ɗaya ba gaskiya. Mun yi ta ƙoƙari muna yi da wuri, kuma wani abu yana buƙatar bayani da jawabi, kuma wasu matsaloli ne na rayuwar aure, dole sai mun ƙoƙari mu warware su, kuma ana ba da shawarwari. Fatan mu Allah ba mu lafiya da za mu iya yin wannan abun, sannan ku kuma Allah ba ku haƙurin jurewa. Na san ana bin mu bashin tambayoyi yanzu sun kai ɗaruruka a gaban mu, kuma na san idan an buɗe group ɗin kuma za a daɗa turo wasu. Sai ku yi ta haƙuri kuna bibiyar mu insha Allah a cikin shafuffukan mu da fejijikan mu da muke yi, kuma muna ɗora wannan fatoyi a cikin YouTube ɗin mu insha Allah. Za a iya shiga duk wacce tambaya ta kubuce mata ko aka amsa ba ta gari ko wani abu, ga fejin mu na Facebook, ga YouTube ɗin mu nan, duk za a iya shiga, za a iya samun su insha Allah ta'ala dan a samu karuwa. Allah ya karar da mu. Waɗanda suka aiko mana suna da tambayoyi, muna fatan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya musu bukatunsu. Suna da addu'o'i, Allah ya biya musu bukatunsu. Ya Allah, ka yaye mana musifun da muke ciki. Allah, ka takaita mana hauhawan farashi da tsadar rayuwa. Allah, matsin da muke ciki Allah ka taƙaice mana. Allah, ka ba mu yalwa, ka inganta mana rayuwa, ka rufa mana asiri, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu, ka girmama mu, ka mutunta mu, ka kimanta mu. Allah, ka samu gama da duniya lafiya. Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Halin da iyayenmu mata suke ciki, kamar yadda suke ta rubuto mana a wannan shafuffuka namu, ya Ubangiji ka duba sha'anin su, ka taƙaice wannan matsaloli. Wannan fatawoyi da muke basu da shawarwari da muke bayarwa, Allah ka sa musu albarka a ciki. Allah ka sa su zama dalilin gyara aurarrakin mutane da gidajensu. Allah kuma ka ba wa kowa ya adalci tsakanin mazan da matan gaba ɗaya. Ka shirya mu, ka shirya 'ya'yanmu, ka shirya zuri'ar mu, ka ba mu abin da za mu rayu, ka tsare mana mutuncin mu, ka kare mana darajar mu, ka sa aljanna ce makomar mu. Allahumma rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو أمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو أمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.